Watan su su samu kuɗi sannan su samu tsaron kansu. Babu abin da ishafe su da talakan da izabe su. Wannan abun bakin ciki ne, wai suna munna a saya musu bullet proof su shiga ciki, shi kenan watan talaka bai da tsaro, duk abin da zai same shi same shi. Amma su tunda suna da bullet proof, suna da kuɗi a aljihu, ba abin da idame su da waɗanda suka zaɓo su. Gaskiya wannan siyasa ce wacce 'yan majalisa da wasu daga cikin sanatoci suke cin amanar al'ummarsu. Demokuraɗiyya ba ta da amfani a wajen talaka, kuma Arewa Media Group ba ta goyon bayan wannan rashin adalci da 'yan majalisar tarayya da sanatoci suke wa al'ummar da suka zaɓo su. Yanzu kuɗin da za a kashe, da a ce a'a, mu kada a saya mana bullet proof, a saya mana motoci wanda za mu je aiki, sauran kuɗi a sa su a cikin aljihun gwamnati domin ta saya wa talakawa magunguna. Gashi kullum a kanan nan sai ka a gidan rediyo an zo ana neman 3,000, 4,000, 10,000 cewa za a sai magani. Amma 'yan majalisar nan da sanatocin su, talaka ya zaɓe su, shikenan, ko ya mutu ko ya rayu, za su shiga bullet proof, ko da an kai harbi ba zai same su ba. Lokacin da ake kashe talakawa a ƙauye da birane, a sace mutane, babu abin da idame su.